Kuma ga sirri na biyu. Sirri na biyu shi kuma sirri ne na dafa'i wanda idan mutum ya maka asiri ko ya yana so ya jefe ka ko kuma ya yi akwai jifan, to wannan ana yin shi mujarrabin ne wannan insha Allahu rabbi. Ko yanzu aka yi shi insha Allahu rabbi za a ga abun al'ajabi a wannan rana insha Allahu. Ana rubuta Yasin ne ƙafa uku. Yasin ake rubuta tun daga farkon ta har sura ƙafa uku. Ake rubuta ta. In aka rubuta ƙafa uku sai a je a yi, kafin a yi rubutun ma a je a yi aski, a aske iya suman nan ta kai, banda gemu banda gashin baki, yawwa iya sumar kai ake ƙonawa, sai a samu wani waje a ƙona ta ɗan kwano ko wani abu haka dai ko gwangwani, a ƙone sumar ta zama toka. Toka ce kawai zalla a ciki ta sumar, yawwa. To wannan kuma aka yi rubutun sai a wanke rubutun. To wannan tokar sai a ɗebo ta a ƙara muskuɗe ta haka dai ta yi laushi sosai, sai a zuba cikin ruwan rubutun sai a shanye ta. To haka za a yi shi kwana uku. To insha Allahu rabbi wannan sirrin sai an yi shi ake ganewa. Kuma abin da nake so da ku, abin da shehunnai suke ta gaya mana, in aka ba da sirri a dinga gwadawa, nan ne ake gane sirrin da yake yi da sirrin ba da wanda baya yi. Ƙwarai da gaske Allah ya saka musu da alkhairi da irin faɗakar da mu da suke yi. Allah ya saka da alkhairi. Wannan sirri mujarrabin ne ƙwarai da gaske. Ina so insha Allahu rabbi a wani a cikin mu ya gwada, in ya gwada kuma abin da aka gani a fito a yi wa gida jawabi, kaga wanda ya ba da sirri zai ji daɗi, kuma sannan za a yi mana addu'a gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.